Akwai wani wanda ba suna ambaci sunansa ba daga Niger.
Na'am.
Sai ce, malam, ni na yi tafiya na bar mata na kusan tsawon shekaru 3. To bayan na dawo sai na tarar da ita da yaro ɗa ta haihu.
Na'am.
To amma sai nake ce masa kafin ya batta ɗin da ciki ya batta ko aya, sai ce ya batta ba ciki. Amma ba wai ya nuna ba su yi mu'amala aure ba, amma dai a sadda ya batta shi ya batta ba tare da ciki ba, a iya fahimta sa ba mamaki ya ce ko ya ga ta yi al'ada haka.
Na'am.
To shine sai yake to shin ɗan nan me makoman wannan ɗaɗin da aka haifa, ɗan shi ne? Na ɗaya kenan. Idan kuma ɗan nan ta samar da shi ne ta wata hanya da ba ta aure ba, har yanzu ita zaman mata shi take koko har wannan cikin da ta yi ta haihu ta wadda da wani namiji daban a cikin aure ya ɓata aurensu?
Na'am.
Ba su malam ka fahimci abin ba.
Na'am.
Tambaya biyu ne yanzu, wannan ɗan da ta samar yake zargi.
wanda shi yake Na'am.
To ɗan nan yaya za a yi yanzu? Dole sai ya karɓi ɗan nan koko zai bata da ɗanta?
Na'am.
Idan kuma gaskiya bincike ya zurfi aka gano cewa wannan yaron fa ta samar da shi ne ta wata hanya.
Na'am.
To yanzu menene makoma aurensu tun da shi bai ce ya sake ta ba?
Na'am. To, wato dangane da abin da ya shafi zamantakewar aure da kuma mu'amala tsakanin mata da miji, addinin musulunci ya riga ya gama mana bayanin komai yadda al'amari yake, ba abin da Allah bai bayani ba da manzansa.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ce ban bar komai ba, mun yi bayanin sa a cikin Alkur'ani, ba ai sakaci an bar wani abu komai kankantarsa komai girman sa ba face Allah ya bayani akai. Da haka shi da yake yanzu zarginta da cewa yana zarginta kenan da zina, yana zarginta da cewa kenan mazinaciya ce. Da haka kuma shi yasa yake ganin wannan ɗa ba za a danganta shi zuwa gare shi ba. Da haka kaga ya inkarin ɗan kenan.
Na'am. Na'am.
Yana inkarin wannan ɗa da ta haifa, ta haifan masa, ita kuma tana ganin cewa ɗansa ne. Kaga akwai jayayya tsakanin su kenan.
Akwai jayayya.
Ita tana ganin cewa ai ɗansa ne shi ya cikin, shi kuma yana ganin cewa wannan ɗan ba nawa ba ne, ba ni ne cikin ba, saboda lokacin da na yi tafiya na baki baki da ciki. Yanzu kuma bayan shekaru 3 bayan na dawo na zo na tarar da harkin haihu. To bayanan da malamai suka yi shine, na'am, na'am,
To ka haɗa ka tafi tare dan kai sai ka yi nisa inda da kai ba. Idan kuma misali ta tabbatar da gaskiya rashin mijin yasa ta yi wasu maza har ta samu ciki ɗin nan.
eh, eh,
To duk ka tafi gaba ɗaya.
na'am,
Dan yana yiwuwa akwai inda za a ce nan suna jayayya ne.
eh,
To inda kuma aka tabbatar da cewa wannan ɗan fa da ta haifa ɗan ta yi wasu mazan ne a cikin aurenta, saboda ina ce mijinta baya nan.
na'am, na'am,
To yaya makoma aurensu shi ma, dan yana daga cikin abin da ya fi zafafawa. Shin yanzu duk da ta haifi wannan abin haihuwa ba da shi ba a cikin aure, ya makoma auren nan nasu? Shine abin da ya fi tunani kenan. Ya gamsu da cewa ta fi haifi ɗa da wani namiji.
na'am,
To yanzu matarsa ce ko ba matarsa ba ce, shin za su ci gaba da aure haka ko sai wani yanayi ya faru sannan ta sake zama matar shi?
na'am. Amma ita ai bata yadda ba, ta yi inkarin haka.
A idan a ɗauka cewar yanzu amsar, saboda yanzu bidiyo ne za a yanke wannan gaban zai tafi, cewa akwai wanda za a ce an tabbata ta yadda cewa gaskiya ta bi maza, akwai wanda kuma za ta yi inkari ta cije wataƙilan ba ta bi mazan ba, cikin ne ya kwanta kenan misali, yawwa.
Na'am, eh, eh, na'am, na'am, eh, kwantaccen ciki ne.
To kwatacci, to irin wannan shine yanzu abu biyu ne zaka tafi da su gaba ɗaya.
To shikenan. To yanzu wannan matsala ita ce ba da za a samu wato hallu a wannan matsala a warware ta, sai dai babban hanyar da za su bi shine su tafi kotu.
Na'am.
Ko shi ya kai ta kotu, ko ita ta kai shi kotu. Idan suka je kotu, alƙali shine wanda zai kira su. Kai me kace? Shi yana inkarin wannan ɗan ba ɗan shi ba ne, da haka yana zarginta da cewa zina kenan ta haifi ɗan. Ita kuma tana tabbatar da cewa wannan ɗan nasa ne, na farko kenan. Tana tabbatar da cewa ɗan nan nashi ne, shi ya cikin da aka haifa. To idan har shi da yake zarginta ɗin ya ce ba ɗansa ba ne, da haka yana kore wannan ciki da aka haifa, to abin da kawai zai zama hallu a nan, abin da ƙarshe alƙali zai musu shine idan aka yi ita ta tabbatar da cewa wannan ɗan fa nashi ne, shi ya cikin nan, ba wani ya cikin nan ba sai shi. Da haka ta ma ce wannan ciki kwantaccen ciki ne tsawon lokaci, dan dama ana iya samun kwantaccen ciki. Kuma idan an samu kwantaccen ciki, Malamai sun yi bayani akan shekaru nawa ne cikin ne yake iya kaiwa. Daga nan wurin ya rabu daga kwantaccen ciki. Malamai sun yi bayani akai, malamai fiqh, daga shekara 4 ne.
Shekaru 4.
Shekaru 4.
Na'am.
Idan har ya kai shekara 4, to ya zama cewa wannan ciki ana iya ba tare da ba, ana iya kin danganta masa wannan ciki, yana iya inkari cewa ba cikinsa ba ne bayan ya tafi ya bata bayan shekaru 4 kenan. Amma in dai bai wuce shekaru 4 ba, to ciki na iya kwanciya har zuwa wannan lokaci. To in suka je a ƙarshe ta yi inkari, shi kuma yana tabbatar da cewa ta yi zina ne, ta haifi wannan ɗa ba ɗan shi ba ne. To a ƙarshe abin da za su yi, li'ani za su yi tsakaninsu.
Na'am.
Alƙali zai sa su yi li'ani. Musulunci ya gaya mana a cikin suratul Nur, Allah subhanahu wataala ya kawo bayani akan wato mazajen da suke zargin matayensu da zina. Wallazina yarmuna almuhsanat, wanda suke jifan wato mata katangaggu